Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Sheikh Aliyu yake cewa, "Amin Qurratul Ain, maza shiga gida. Dan ba ƙaramin ƙoƙari ne ba barin ki fitowa nan da wannan gyalen. Dan ma kawai dare ne kuma mota ta ƙare." Murmushi tai tana ɗan rusunawa da faɗin, "Sai da safe." Har ta shige idonsa ƙyam a kan bayanta. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke tare da jingina da kujera. Yana lumshe idanunsa. Ya kai hannu yana shafa gemunsa na sunna kafin ya maida hannunsa ga cikinsa. A hankali ya furta, "Kunun aya ya fara aiki kenan." Buɗe idonsa ya yi ya tada motar a kasalance ya bar unguwar tamkar baya son tuƙin. Duk a falo Jidda ta iske su, har Uncle Yahaya da su Sadiq da ba su yi barci ba. Gaba ɗaya suka zubo mata idanu, hakan ne ya saka ta yin ƙasa da kanta. Tana sakin ledojin hannunta a ƙasa. Gani take kamar duk sun san me ya faru tsakaninta da Sheikh Aliyu. "A'a Jiddedo, ya da sakin ledoji haka?" Uncle Yahaya ya faɗa fuskarsa a washe da murmushi, "Babu komai Uncle." "To alhamdulillah, ya tafi ne?" "Eh, to Allah ya tsare. Ba sai kin zauna ba, ku mu je na raka ku gida, dare ya yi." Ledojin Jidda ta ɗiba ta kai ma maman Sadiq. "A'a Walida, ɗaukar mata, wannan naki ne ai." "A'a mama, ba fa nawa ba ne ba." Uncle Yahaya ya katse zancen da faɗin, "Kin ga Walida, ɗaukar mata ku mu je." Babu wanda ya masa musu, suka bi umarninsa. Ta ɗauki hijabin da ta saka suka fita suna ma maman Sadiq sai da safe. Har ƙofar gida ya raka su, sai da ya ga sun shiga sannan ya juya ba tare da ya shiga ba shi. Su Umma duk suna zaune ba su yi barci ba suna jiran su. Balu ce ke faɗin, "A lalle wannan ɗan nawa ya iya zuwa. Amarya, me kika samo mana?" Fita Jidda ta yi ta koma ɗakinsu ta kasa ba ta amsa. Nan fa suka shiga yi mata dariya da tsokanarta. Tana jin sa amma ta ƙi yin ko tari. Sai abin da ya faru tsakaninta da Aliyu ke ta dawo mata kamar wata almara ko shirin fim. A can kuwa Gajaram ta buɗe ledojin da suka zo da su. Kayan marmari ne, sai ice cream da kaji guda biyu, sai kuma kwalin waya har da sim card. Nan fa suka shiga godiya ga Aliyu da fatan alkhairi da na zaman lafiya a gare su. Gajiram ta ce Walida ta ɗauka ta kai ma Jidda, amma sai Umma ta dakatar da ita, ba haka ya kamata ba. Ki raba kowa ma ya samu, wannan shi ne daidai. Gajiram ta san halin 'yar uwarsu da kyakkyawan tsari a kan yaranta, don haka ta bi umarninta. Kazar da aka ajiye ma gidan su Uncle, kaza ɗaya aka ajiye ma gidan su Uncle Yahaya. Kayan marmarin ma aka ɗiba musu. Ice cream aka ajiye roba ɗaya, ta raba komai nasu ta ba ma su Jidda rabi. Su ma su uku suka ɗauki rabi. Ɗauka su Zara suka yi da wayar Jidda suka nufi ɗakinsu, zuciyarsu wasai da kuma jin lallai yanzu ne 'yar uwar tasu ta yi aure. A tsanake suka ci komai suka yi godiya ga Ubangiji kafin su dasa fira da ƙoƙarin haɗa wayar Jidda duk da babu ma wuta. Su ma su Umma da hirar tasu duk akan tariyar Jidda ne, suna yi suna cin abin arzikin da ya Sheikh ya kawo. A haka ya lallaɓa hanyar gida bayan ya tsaya ya saya Maimunatu abin motsa baki ita ma. Duk da dare ya fara yi, hakan bai hana ya iske tsirarin mutane a bakin masallacin ƙofar gidansa ba, da yake akwai wuta a unguwar tasu. Duk da ya baro unguwar su Jidda babu kowa. Wani saurayi ne da suke a bakin masallacin ya tashi ya buɗe masa gate. Bayan ya shiga ya rufe, sai da ya tsaya Aliyu ya fito a mota. Ya gaida shi sannan ya fita yana masa sai da safe. Aliyu kuma ya kulle gidan dan ya shigo kuma kenan. Tsarabar Maimunatu ya ɗiba ya nufi cikin gidan duk a matuƙar kasalance. Wanda kallo ɗaya za ka masa ka tabbatar da ba shi da kuzari ko kaɗan. Duk da shi mutum ne mai sanyi dama, amma sai ya kuma narkewa yanzu. A yayin da Maimunatu take zaune a falo ta ji sallamarsa kawai sai da ta ɗago da sauri ta kalle sa da kyau. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta tana murmushin ƙarfin hali. Jikinta duk sai ya kuma sanyi. Ita dai ta san Aliyu ba mutum ba ne mai yawan fitina. Asali ma sukan jera kwana 4 ba tare da ya neme ta ba. Sannan baya ɗaukar dogon lokaci tare da ita. Wannan dalilin ya saka shi dagewa wajen gyara kansa. Don a ganinsa ba mace kawai ya kamata ta yi ma miji gyara ba. Su ma mazan ya dace suna gyarawa. Ko ba a yi murna da dawowata ba na koma gimbiya? Maganarsa ta katse ma Maimunatu tunaninta.
Miƙewa ta yi ta nufo sa, sai da ta rungume sa da sumbatar kumatunsa. Kafin ta sake shi ta amshi kayan hannunsa tana danne ƙwallar da ta cika idonta. Dan sosai ta ji ƙamshin turaren da ba nashi ba a jikinsa. Ta san kuma bai wuce na amarya ba, a yanda ma ya dawo mata kaɗai ya ishe ta amsa. Bin bayan ta yayi ya zauna yana sauke numfashi. Kallonsa ta ɗan yi ba tare da ta ce komai ba ta wuce kicin. Babu daɗewa ta dawo ɗauke da tire. Gabansa ta dire ya ɗago kansa da ya jingina a kujera yana kallon ta. Ita ma shi take kallo. Cikin danne zuciyarta ta saki murmushi tana faɗin, wai me ya saka ka laushi haka Annur? Zamansa ya gyara sosai tare da kamo hannunta ta zauna a gefensa. Muryarsa a matuƙar sanyaye ya ce, babu komai fa madam. Na ga kin damu. To ba dole ba yaya, ka fita muna farin ciki ka dawo min a sanyaye. Ka ga sai na ga ko wani abu ne ya faru da Jiddan ko wani a gidansa ai. To kwantar da hankalinki, babu abin da ya faru, tana ma gaishe ki. Ba ni ruwa na sha ke dai. Allah sarki, ina amsawa ni ma kuma alhamdulillah tunda babu wata damuwa. Jug da ke kan tire ta ɗauka ta fara tsiyaye abin cikin ƙaramin kofin. Mene wannan? Jug da ke kan tire ta ɗauka ta fara tsiyaye abin da ke a cikin kofin. Menene wannan zaki bani? Da mamaki ta kalli su sannan ta kalli jug ɗin. Yaya, haɗin kwakwar da ka ce na maka ne ɗazun ai. To wallahi na ma manta sai bayan fitar nan taka da suka kawo wuta na tuna shi yasa na yi. Ka ji ko har ma ya yi sanyi. Amsar jug ɗin da kofin yayi ya ajiye a ƙasa. Bar shi don Allah Maimun, in ba kashe ni za ku yi ba. Cikin waro ido Maimuna ta ce, yaya, kashewa kuma? I mana, ba dole na ce kashewa ba. Ita ta bani kunun aya, ke kuma za ki bani haɗin kwakwa. Babu shiri Maimuna ta kwashe da dariya, haba. No wonder ta gansa a sanyaye. Harara ya zuba mata yana wani shagwaɓe fuska da faɗin, abin da ma za ki min kenan ko Maimun? Abin da ma za ki min kenan ko? Maimakon ki ji tausayina. Baki Maimuna ta toshe da hannu tana haɗiye dariyarta da ƙyar. Allah ya kai ɗin ne ka ban dariya. Ni duk ka saka ni a tsoro ma da farko. Ba za ki gane ba wallahi, tsautsayi kawai ya saka ni shan kunun ayar nan da yawa fa. Gashi kuma ya sha haɗi kamar yadda kike min. Ni dai Ahmad ai ya gama da ni da ya bani wannan sirrin. Haba dai yaya, godiya ya kamata kai masa ai. Hannu ya sa ya jawo ta jikinsa, murya ƙasa-ƙasa ya ce, wa ya ce ban gode masa ba? Ba dan iyakancewar mahaliccina da taimakon Ahmad ba, da yanzu ban mallaki ko da mace ɗaya ba, balle mata biyu ma. Ai sarauniyata, amma waɗannan haɗin ba ƙaramar hargitsa ni suke ba. Hannu Maimunatu ta saka ta rufe fuskarta tana ‘yar dariya, shi ma sai ya murmushi yana kuma saka ta a jikinsa. Ta riga da ta san muhimmancin duk irin waɗannan abubuwan ga mijinta. Hakan ne ya saka ta karɓar sa 100% tun a falo aka fara canza hanya. Jidda dai gaba ɗaya ta ma rasa yadda za ta fassara abin da Sheikh Aliyu ya mata. Wani iri duk take ji a jikinta. Duk hirar da su Zara ke yi hankalinta baya tare da su. Har aka maido wuta suka saka cajin wayar. Wai yaya Jidda, meye matsalar ki ne? Tunda muka dawo kin yi sukuku. Kallon Zara ta yi mai maganar kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta sauke numfashi tana cewa, babu komai, kaina ke ɗan min ciwo kawai. Sannu suka shiga jero mata cikin tausayawa Walida har da zuwa ta samo mata magani. Bata Musa ba ta karɓa ta sha, sannan ta yi shirin barci suka kwanta. Baccin ma ƙin ɗaukar ta yi, sai tunane-tunane take. Tunda take bata taɓa soyayya ba, hasali ma bai fi sau uku zuwa huɗu ba ta taɓa tsayawa da saurayi. Don da wahala tana tafiya samari su tare ta a hanya ko yi mata magana. Mahimmancin nagartacciyar sutura ga ɗiya mace yakan saka mutanen banza shakkar zuwa gare ka. Abin da 'yan matan yanzu da ma matan auren muka gaza fahimta kenan. Wannan ya saka komai na Aliyu take masa kallon sabon al'amari a gare ta. Ganin barci ya ma gagare ta sai ta miƙe ta fito domin ɗaura alwala. Nafilfili ta yi ta gabatarwa kafin ta yi zaman karatun littafi mai tsarki. A wannan time ɗin ne su ma su Zara suka farka, sai su ma suka yi alwala. Ko da Jidda ta samu ta kwanta sai barcinta ya zama mafarkin Aliyu kusan gaba ɗaya. Da asuba abin ya tsaya mata a rai. Ta rasa me yasa ya manne ma zuciyarta har irin haka. Gaba ɗaya Abba Zakara a takure yake. Ya saba harkokinsa na kasuwanci a kulli yaumin, amma an zo nan an ajiye shi wai don ya huta. Anya ma ko wannan ba tsarin Yahaya ba ne ba? Zumbur ya miƙe saboda amsar da zuciyarsa ta basa. Lallai wannan haka yake, akwai munafunci a wannan lamarin. Tunda dai ai shi ne ya kawo likitan.
To wai ma me yasa ya gaza tariyoyin da suka ƙare a station ne? Shiru ya yi na wani lokaci kafin babu shiri ya lailayo wani ashar ya dire a ƙasan tiles. A lallai Yahaya ya gama ganin gadon barcinsa. Yanzu kuwa zai je a yi ta ta ƙare wallahi. Ba tare da jiran likita ba ya haɗa inasa inasa ya nufo gidansa da Hajiya Hindu ke a ciki. Hajiya Deluwa hakimce a falonta na alfarma tana waya da Hajiya Hindu akan auren Jidda. Sai dariya take kwasa ta samun nasara don yanzu sakayau take jin ta tamkar an sauke mata kaya a kai. Alhaji Garba da tun farkon farawar ya shigo ya tsaye tamkar gunki yana sauraron ta. Dawowarsa kenan daga tafiyar da ya yi. Cikin zumuɗi ya nufo sashinta saboda shigar bazata ya yi mata. Bata san da dawowarsa ba yau. Amma sai ya ci karo da abin da ke neman fasa masa zuciya. Jidda ta yi aure, ba shi ba. Mahaifinta ya yaudare sa. Matarsa ita ce ta ruguza masa dukkan shiri ta ƙarƙashin ƙasa. A fusace ya fuske wayar ya ratsa ta da ƙasa a kan tiles, nan take ta yi kwatsa-kwatsa. Hajiya Deluwa da ta miƙe a fusace tuni mamaki da tsoro ya baibaye ta. Dan bata san da shigowar ba ko kaɗan. Amma da yake manyan mata ne sun san ta kan duniya, sai ta dake tana kallon sa hankali a kwance. Alhaji, lafiya kuwa? Ya daga dawowa sai fushi haka? Me wayata ta maka? Ban sani ba Yohanasu. Yanzu ke ce da kanki za ki aikata sheɗanci na ruguza auren sunna? Dama son aurena da Jidda da kike ta nunawa da farko munafunci ne ashe? Lallai yau na kuma yarda makircin mace ya fi na shaiɗan girma. Anya ma kuwa ba ke ce kika kori Jidda daga gidan nan ba? Yo Alhaji, ka ga laifina ne ma idan ni ɗin ce? No, ya za a yi in ga laifinki? Ban gani ba wallahi. Ya wata dariya ta basawa kafin ya nuna ta yana ci gaba da faɗin, ki jira sakamakon aikinki na ruguza min auren Jidda da kashe mana aure. Yana gama faɗa ya ficewarsa. Mamaki ne ya kama Hajiya Deluwa ta fara safa da Marwa na tunanin to me zai mata, me ya shirya, ko dai sakinta zai yi. Gabanta ne ya wata mummunar faɗuwa, jikinta na rawa ta bi bayansa, amma sai ta tarar ya garƙame ƙofarsa. Duk knocking ɗin da ta yi masa bai kula ta ba, kuma yana jin ta sarai don yana ma zaune a falonsa yana ƙoƙarin kiran Abba Zakara a waya ne. Abba da tun da ya baro gidan doctor ya dawo gidan Hajiya Delu. Abba da tun da ya baro gidan doctor ya dawo gidan Hajiya Hindu tare da farin cikin samun lafiyarsa. Duk da ta gansa a wani tsime alamun zuciyarsa a kusa take. Hakan bai hana ta tarairayarsa ba, ya yi wanka ya ci abinci ba. Har zai fita gun Uncle Yahaya ta dakatar da shi da maganar Khalifa da ya shigo gidan yanzun babu jimawa. Sannan Abba yana wanka. Kin dakatar da ni baki ce komai ba. Kin zuba min idanu. A'a Abban Khalifa. Ba fa ni na karzo man ba, dama Khalifa ne aka koro daga makaranta. Sun yi faɗa da wani yaro akan budurwa, ya fasa masa kai. Yanzu ma haka abin da ake ciki iyayen yaron sun ce ba za su yarda ba. Shi yasa aka koro Khalifa ya zo ya je da mahaifinsa. Yana ɗakin su. Wanda aka turo su tare kuma yana a bakin gate yana jiran ka. Zugudi yana kallon ta, bakinsa ma ya masa nauyin da ya gaza furta komai. Har ma yaushe Khalifan ya gama balaga da zai fasa kan wani akan mace? Ina, wannan sharri ne kawai za a yi ma yaronsa. Don haka babu inda za shi, yana da matsalar da ta girmi wannan shirmen. Ƙarar wayarsa da ya kunna babu daɗewa ta katse masa tunani. Wata mummunar faɗuwa gabansa ya yi saboda ganin mai kiran. Yanda ya kwalalo idanu ya saka Hajiya Hindu leƙa wayar, ita ma sai da ta fiddo ido kafin ta ce, "Abban Khalifa, ka ɗaga mana." Kallon ta yayi a wani yanayin da ta kasa fassarawa. Wayar na tsinkewa aka sake bugowa, amma Abba ya kasa ɗauka. Hakan ne ya kuma fusata Alhaji Garba daga can. A matuƙar harzuƙe ya kuma danno ma Abba kira. "Alhaji, ka ɗauka mana." Hajiya Hindu ta faɗa tana nuna masa wayar. Ganin ba shi da niyyar amsawa ita sai ta amsa tana saka masa a kunne. Yanda Alhaji Garba ya yi magana daga can a harzuƙe ya saka Abba ƙwarewa da yawu tare. A lallai Alhaji Zakari, ni za ka yi ma ɗibar albarka? Ƙin amsa wayata da kai kawai ya isa bani shaidar kana kan sani ka aurar da ‘yarka, to ni ba zan zauna ɓata lokacina a kan hayaniya da kai ba. Sai dai fa ina mai tuna maka maganar kuɗina miliyan 50 cif nan da wata ɗaya kacal wallahi. Don wannan shi ne ma adalcin da zan maka. Sannan kuma na maka komai, sannan kuma na miƙa komai a hannun ɗana Ashir, da shi za ku yi, na bar ka lafiya. Wani haushi ne ya turnuƙe Abba, dama ga zuciyarsa a kusa take, jira yake a taɓo sa ya fidda fushinsa. Cikin tsantsar bala'i shi ma.
Ya dakatar da Alhaji Garba da ke shirin katse kiran. To na ji ɗin, sai me? An ƙi a baka auren nata. Wai shin kashe ni za ku yi da haukanku ne? Shin da wanne zan ji? Ka ma tambayi mana yanda aka yi, amma sai ka hau kaina saboda wata banzar miliyan 50. Kai da mutunci na fa babu wanda ya isa ya taka ni. Tsaki Alhaji Garba ya yi ya yanke wayarsa. Amma Abban Khalifa da ba ka yi masa haka ba ai. Gara ka lallaɓa shi ko Zara sai ka ba shi madadin Jiddar ko? Wata uwar harara ya zuba mata kafin ya saka hannu ya hankaɗa ta baya tare da taɗe ƙafarta da ke hanyar da zai wuce. A take ƙashin ƙafar ya yi ƙarar samun rauni. Duk da ƙarar wahala da ta saki bai bi ta kanta ba, ya tsallake ya fice a fusace. Tarƙa shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.